Ana an ce Dan Anace ya ɗan ƙara yin sabon naɗi.
Kana ɓata lokacin ka, 'yan sanda sun hana shi shiga, kana burin kadiya a manyan riguna. Wallahi Kabiru, ko Dan Anace yana so ko baya so, ran aka taɓa Aminu Ado Bayero aka ce ba shi ne sarki ba. To ba mutane za su mulka a Kano ba, sai dai su mulki dabobi. Kabiru.
Na'am.
Saurara ka ji, Kabiru.
To.
Ai faɗa muke da ƙanan karuwa da ƙanan malami.
Da ƙanan karo da ƙanan malami, abin yake.
Yau wato an baka tarihi, ƙanan karuwa ne suke faɗa a burtsatse.
Na'am.
Allah jigan Ado Bayero, Kabiru.
Wato gado girman ɗa.
Kabiru, mutanen jihar Kano sun nuna halacci, sun tuna da arzikin Ado Bayero jiya.
Ai alheri daɗinsa kenan in ka shuka shi.
Kabiru, aiwa mutanen gari alkhairi ko dan yaya su gaji alkhairi. Allah jigan Aminu, Allah jigan Ado Bayero, Allah Aminu Ado Bayero.
Amin dai. To me burge ka, me baka mamaki a tsarin?
Abin da ya burge ni, wato kaga tsoho a titi yana kuka yana jinjina ga Aminu Ado.
Allah sarki.
Kaga mace ta ɗauko goyo da goyon da ita suna kuka suna jinjina Aminu Ado.
Allah sarki.
Kaga matashi ya yadda hularsa ya bi ta kansa da gobin ɗinsa da agogonsa yana jinjina Aminu Ado.
Gaskiya ta tabbata.
Kaga ɗan bindiga ya harba bindiga ya alkafara yana kuka yana kallon Aminu Ado.
Jiya dai ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka.
Sai je kuɗin gurin uwar duk mai son Kano ya ban mana Aminu Ado.
Eh?
Wallahi ƙarya ta ƙare. Mu muna gaya mutane kowa da irin aikinsa, kowa da abin da ya gada, kowa da abin da zai iya, a bashi ya je abin da zai iya, kowa ne.
Dan Anace sarkin saka.
Mulkin Kano sai Aminu Ado.
Kai ma dai ka gamsu ka yadda ba ta ba.
Ya za niyya da a Kabiru.
Na'am.
Mutanen Kano ga abin da suke so, ga abin da suka zaɓa. Ai jinjina ta musamman ga matasa, jinjina ta musamman ga mata, jinjina ga ta musamman ga dattawan jihar Kano. Allah saka kowa da alkhairi.
Ashe dai gaskiya ne duk wanda ya ce biri mutumin kirki ne, to dan Allah ya ɗauke shi ya kai shi gonar ayaba ya ba mu labarin abin da ya faru. Yanzu dai ta tabbata masu jan kai a Kano sun yi wa dutse ƙaho sun gane kuskure ranar tsaga. Don bayan da suka yi kirarin kafa Ɗan Anace a matsayin shine saki. Jiya dai a iya cewa bacci a gare shi sai da amlodipine maganin hawan jinin zamani. An waye gari yayi naɗin gamo, amma dai babu shakka an garkame gidan. Amma mai martaba adalin sarki, Sarki Aminu ya fito, 'yan gari su ne masa oyoyo. Lamarin da Garba Kore ya zo yana faɗin yanzu dai an gane wake da Kano a wannan ƙarni. Ko da yake dai ya fara da batun ziyarar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu wanda ya kai jihar Katsina har da abin da ya je yi.
To Kabiru, mai girma shugaban ƙasa yau ya sauka a ƙasar Katsina, jihar Katsina, jiha mai albarka. Ka san mai girma gwamnan Katsina duk kwaraɗa.
Na'am.
Akwai ƙaddamar da ayyuka da yi a yau ko?
Ya yi abin nunawa.
To wannan abubuwa ya kai Tinubu, kuma Tinubu da ya je ya ga zaburewa irin ta ɗansa, ka san ɗanka yakan zaburar da kai.
To fa.
Ya ga babban aiki sai ya kallaci aikin nan na wuta wanda 'Yar Aduwa ya nuna kishi zai yi a Katsina.
Wato na lambar Rimi.
Eh.
Wato wind solar kenan, solar mai aiki da iska.
Mai aiki da iska ma ba mai aiki da hasken rana ba, kana ji ai ana yi ga ta nan a duniya ana ta yi. Ka tsaya mana.
To.
'Yar Aduwa da ya zo kishi ya nuna kishi shi bari ya fara fito da kaza. Ai 'Yar Aduwa da ya daɗe, kana ji? Duk jihohin Najeriya ya samu wannan hasken wutar lantarkin.
Gaskiya ne.
To ta Katsina ya fara, ko me laifinsa?
Ba laifi.
To Allah cikin ikonsa bai gama ba ya mutu. Kowa ya zo ya watsar da aikin. Ana kishi, ana yan Katsina suna munna nasu ya kuma ci. Suna ta munna, suna kaga zancen Garba ko daga Kabiru yau ya zo.
Eh.
Ya shekara 8 ba ruwansa da wannan wuta.
Naka naka ne.
Yau ga ɗan Legas, ɗan Legas da ake cewa ɗan kudu ne shi. Gashi ya zo garin Katsina, ya ga wannan tarin aiki an ci kaso 1 cikin 2. Ka gane? Ya ce to wannan aiki ina so a gama shi nan da wata 6.
Wata 6, Alhaji Garba.
To ai ni da ni ne ba har ma Tinubu ya gama wannan aikin guduwa zan yi.
Ya gudu ya je ina?
Wallahi barin Katsina zan yi. To me zan sake gaya mutane?
To ai daman ya tsere Kaduna.
To ai ko Kaduna da ya tafi ƙara gaba zan yi.
To.
Haba haba Kabiru. Ai Allah ya saka Tinubu da alkhairi, kaji Kabiru?
Ina masu cewa Tinubu baya kishin arewa?
Ta rabu da mutane da son zuciya.
'Yan ƙarya arewa a riga.
Kaga Allah yana tare da bayansa, ko a ina kake ka dogara ga Allah.
Shikenan.
Mu in dai Tinubu yayi sai mun faɗa wallahi, ko me zaka faɗa ka faɗa. In dai Tinubu yayi sai mun faɗa.
Ko batun biyan arrears na wata 5 da shi ma zai biya.
Na ƙarin albashi ko Kabiru, mutane suna ta gunaguni, wasu an fara basu wasu ba a basu ba ko? To yanzu ya tabbatar da wannan doka kuma ya ce a yi arrears ma na wata 5. Ba wanda ba a fara biya ba, yanzu za a yi rubutu wata 5 a basu kuɗin su.
Wai anya wannan mutumin ba malami ba ne?
Kowa da ka ganshi da halin sa zaki lahira. Wallahi ba za mu gaji ba. Allah ya saka duk kurada, Allah ya saka Tinubu.
Wato dai an yi abin ayaba.
Ai dole ne.
To amma idan muka koma fagen siyasa, a cikin jarida ta gaba da ka turo labari ne na ban mamaki. Atiku Abubakar ya shirya zai bar jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar ADC, har ma da ɗaukar Obi a matsayin mataimaki.
Kabiru.
Na'am, kun bani kun lalace, Alhaji Garba.
Ba banuwa muka yi maka lalace ba, Kabiru.
To jam'iyyar ku ta abin ta lalace.
Saurara ka ji, Kabiru.
To.
Ai faɗa muke da ƙanan karuwa da ƙanan malami.
Da ƙanan karo da ƙanan malami, abin yake.
Yau wato an baka tarihi, ƙanan karuwa ne suke faɗa a burtsatse.
To.
Da ƙanan malami.
To fa.
Shi ƙanan karuwa sai ya ce aiko gidanmu akwai yar gayi.
A'a.
Gidanmu yar gayi, akwai yar gayu.
To fa.
Tana ina? Yace tana duniya, ba mu san garin da take ba. Shi kuma dan malam ya ce to muku gidanmu akwai malamai.
Aha.
Eh, ana nan kullum sai an yi karatu, an rubuta allo, an sha. Eh, can waje ɗaya wani mai faskare ya ce kai yara ku zo. Sai suka zo, sai ya ce kai yaro, waye dan gaye a gidan ku? Akwai yata tana yawon duniya.
To fa.
Sai ya ce me yasa kace yar gaye ce? Sai ya ce ai tafi kowa ado a garin nan. Sai ya ce yaro kar ka kuma faɗa, yar uwarka ai tafi kashi kazanta.
Subhanallah.
Sai yaro ya fashe da kuka, ya je ga iyayensa ai an ci mutuncin sa, an ce yar uwarsa yar gaye tafi kashi kazanta. Ce akan me aka dake ka? Yace ba duka na aka yi ba, magana magana aka gaya min. Uban ya ce me dalili? Yace gashi gashi. Yace to ai baka sani ba kai dan ubanka. Ai yar uwarka ba kashi ba, tafi muhe budoyi.
Subhanallah.
Ana haka sai yaya ta shigo. To ranar da Allah ya sa ta shiru, ta ce in an dangan wannan ne ba zan sake fita yau ba. Yace ta ce wani ai ba yar gayo bace ni, yar banza ce ni.
Allah sarki yar gayi.
Ka san abin da yasa na baka wannan labari?
A'a.
Akwai yan siyasa suna nan za a yaudare su. A musu kwalliya da mota, ka san wani da an ɗauro mu lasifikan mota ta talla sai ya bi wannan taron.
To.
Eh, da ya ji kiɗa ana wane wane sai ya bi waƙa. Kana ji?
Kawai ya je dangwala asara.
Yace amma zan tambaye ka abin dariya, ni zan tambaye ka Kabiru, abin dariya abin tausayi. Atiku da yake da gwamnoni 11. Zai fita ya samu wata jam'iyya sabuwa ba ta da gwamna ko ɗaya. Ka saurari maganar nan.
To Alhaji Garba, ai yana ganin sun zama autan fuka-fuki lalata abokin tashi.
Da ka ji ba sanarwa kai ba sanarwa ka gaya bane, ka saurari.
Kai ka turo mana shaida.
Yawwa Kabiru, to yau zai ɗauki sabuwar jam'iyya, ya ɗauki Peter Obi ba shi mataimaki. Kana jin zancen nan?
Ni na ce ma sai na gani zaman ja'ai a lahira wannan auren mutu'a.
A cikin wasiƙar da na tura maka kuma a cikin jarida akwai ta shi fita ta Rufa'i.
Shi kuma ya ce SDP za ta wawashe manyan 'yan siyasa a wannan ƙasa, a jira a gani.
To dan Allah, dan Allah Kabiru, dan Allah in dai ba dai mu an ɗauke mu ba mu da hankali ba. Dan Allah, dan Allah a cikin mutanen nan ko yanzu fa an fara cin amana juna. Ka san dalili?
A'a.
Shi fa El Rufa'i yarjejeniya aka yi da shi ya fita daga APC ya shiga SDP da zumma waɗannan mutanen su ma za su fitar ga jam'iyyarsu su dawo SDP. Duk an zulle yanke shiga SDP wanda suka yi alkawarin da shi yanzu su ma za su fita su fitar. Ka ci amana ta, zan ci amana wane, wane zai ci amana ta. Cin amana juna za a yi.
Wato alaki kuikuyo ne.
Ni na ce jam'iyyun nan Tinubu suke wa aiki. Dan Najeriya aka raina hankali aka mai da shi dan kiɗan ka na jiyo.
Mutum ba zai shuka takanɗai girbi rake ba.
To ina ko zaka shuka takarda ka girmi rake? Don Allah a siyasa ta Atiku ya ɗauko sabuwar jam'iyya ya rabu da gwamnoni 11. A siyasa irin ta Rufa'i wai an zuga shi ya ɗauko SDP, an ki shigowa SDP kuma.
ADC a dace, ina jin neman dace tafi.
Kabiru, ka daina ɓata lokacinka.
Eh.
Wallahi labarin nan da na baka na wayan yan caca shine dai.
Kawai a je a dawo.
Amma ka san wani abu, dukkan su gaba ɗayan daga Rufa'in zuwa Atiku zuwa shi kansa Peter Obi. Kaga waɗannan da lissafa ma ba su ne suke sirri za su kada Tinubu ba?
Eh.
Kowanne ya fi Garba sanin tabbacin abin da yake shiririta ne. Kowanne ya fi Garba Kore, ya fi Kabiru sanin cewa abin da muka tafi muna yi mun san ƙarya ce.
To ga wani al'amari ko mai banta ajibi.
To Allah
Ka san tsohon mashawarcin shugaban ƙasar Najeriya wanda ya sauka, Hakim Baba Ahmed.
Eh.
Shi kuma ya gargaɗa Atiku.
To.
Ya ce kai sake fitowa takara a Najeriya.
To shi kenan, Allah sa ya ji.
Eh.
Eh, Allah sa ya ji.
Ka ji wani zaƙin saka fere mai gida da fere kabewa.
A'a, kaga.
Eh.
Shi wannan masoyan Atiku ne na gaskiya.
Eh.
Ya ɗauka Atikun da gaske yake yi.
Mutum ya ce rufe kamfani na?
Eh. Wallahi bai san Atiku, kaga Kabiru, ƙasar nan fa in ka zama wani ka zama wani.
Kawai.
Duk gishirin da aka sara sai an raba shi da kai.
Eh.
Eh, duk gishirin da gonar gishiri sai an raba ta da kai.
Subhanallahi.
Eh, ka daina ɓata lokacin ka, Najeriya kenan.
SP Sanata Barau ya karɓi mutane a ƙaramar hukumar Bichi, Tsanyawa daga Basawa daga jam'iyyar PDP da kuma Kwankwasiya.
Eh.
Aka ce wai yaushe zai daina karɓe karɓen nan ne?
Ai dan hutu ma ya je na wucin gadi.
To.
Eh, ce tunda na ga kaman uwar du za ta faɗo, bari mu dan jira mu gani, mu daina karɓar ƙanana tukunna.
Wace ce uwar du?
Eh, uwar zuma. To kuma da aka yi haka aka yi haka sai ya gano cewa abin fa yan kungiyoyi suna ta korafi a karɓe su, shine ya da yana karɓa.
Gini dan na maza? Allah sarki, shi dai yana ƙaunar Tinubu da gaske.
Hai, Barau DSP na gaskiya, Barau masoyin Tinubu, Barau masoyin Najeriya.
Shi dai jam'iyyar APC a ce ta ƙara ta ƙara ƙarfi.
Barau masoyin Najeriya, Barau masoyin APC.
Allah cika masa burinsa.
In Allah da burin Barau zai cika, Kabiru.
Ya kasance shine gwamnan Kano.
Ai da Allah ya dogara ba da kowa ba.
Duk da dai na ga manyan arna sun hau sama sun ɗau danko.
Ba ruwanmu da su wannan.
Eh.
Eh, da Allah ya dogara, Kabiru. Da Allah.
Alhaji Garba na shugaban ƙasa Tinubu.
In Allah da Barau gwamna ne, in Allah da Kabiru, in Allah da Barau gwamnan jihar Kano ne.
To mu leƙa masarauta.
Mu mun karɓi abokan aiki suna nan a cikin.
A turo labaran masarauta, me ke faruwa, Alhaji Garba?
Kabiru, masarautar Kano jiya ta nuna alƙiblarta.
Ta ina?
Aminu Ado Bayero mai garin Kano da Kanawa. Aminu Ado Bayero dan Bayero mai farin jinin gado. Aminu Ado Bayero dan uwan Nasiru Ado Bayero mai dubin jama'a, mai dubin Kano ta tsakiya.
Ina dan ana ce?
Aminu Ado Bayero mai Kano, mai Katsina, mai Sokoto, mai Bauchi, mai Zazzau, mai Zaria. Aminu Ado Bayero mai garin Adamawa.
Wai me ya faru ne haka, Alhaji?
Dole ne a yi wa uwar ya kirari bayan ta bada ya.
To fa.
Wallahi Kabiru.
Amma a bari a ga ta zauna a ɗakin man.
Wallahi Kabiru, ko dan anace yana so ko baya so, ran aka taba Aminu Ado Bayero aka ce ba shi ne sarki ba. To ba mutane za su mulka a Kano ba, sai dai su mulki dabobi. Ai jiya Kano ta nuna matsayinta. Kabiru.
Na'am.
Taro a ƙasa. Duk ciwon kafa irin na mutanen Kano saboda cin naman shanu. Aka saka dinga tattaki, sai ga bafa babba yana rawa yana juyawa, ana bakin ciki ya kashe makiya.
Subhanallah.
Kabiru.
Na'am.
Aminu Ado yana tafa yana kuka saboda girman arzikin jama'a.
Ya ga tunturin dan ta mun ci kowa jama'a ta ko ina.
Kabiru, jiya an nuna wa Ado Bayero yana lahira, an nuna masa ya bar baya. Allah ji gan Ado Bayero, Kabiru.
Wato gado girman ɗa.
Kabiru, mutanen jihar Kano sun nuna halacci, sun tuna da arzikin Ado Bayero jiya.
Ai alheri daɗinsa kenan ka shuka shi.
Kabiru, aiwa mutanen gari alkhairi ko dan yaya su gaji alkhairi. Allah ji gan Aminu, Allah ji gan Ado Bayero, Allah Aminu Ado Bayero.
Amin dai, To me ya burge ka, me baka mamaki a tsarin?
Abin da ya burge ni, wato kaga tsoho a titi yana kuka yana jinjina ga Aminu Ado.
Allah sarki.
Kaga mace ta ɗauko goyo da goyon da ita suna kuka suna jinjina Aminu Ado.
Allah sarki.
Kaga matashi ya yadda hularsa ya bi ta kansa da gobul ɗinsa da agogonsa yana jinjina Aminu Ado.
Gaskiya ta tabbata.
Kaga ɗan bindiga ya harba bindiga ya alkafara yana kuka yana kallon Aminu Ado.
Jiya dai ƙarya ta ƙare, moriya kashe boka.
Kai jiya kuɗin gurin uwar dudun mai son Kano ya ban mana Aminu Ado. Wallahi ƙarya ta ƙare. Mu muna gaya mutane kowa da irin aikinsa, kowa da abin da ya gada, kowa da abin da zai iya, a bashi ya je abin da zai iya, kowa ne.
Dan ana ta sarkin saka.
Mulkin Kano sai Aminu Ado.
Kai ma dai ka gamsu ka yadda ba ta ba.
To ya za niyya da a Kabiru.
Na'am.
Mutanen Kano ga abin da suke so, ga abin da suka zaɓa. Ai jinjina ta musamman ga matasa, jinjina ta musamman ga mata, jinjina ga ta musamman ga dattawan jihar Kano, Allah saka kowa da alkhairi.
Ana an ce dan ana ce ya dan ƙara yin sabon naɗi.
Kana bata lokacin ka, 'yan sanda sun hana shi shiga.
Na'am.
'Yan sanda sun hana shiga, sun ce an karya doka. Mu kuma zaman doka da oda muke, ba za mu bari a karya doka ba.
Wai me yasa ba sa jin magana ne, Alhaji Garba?
Oho, kar su ji, ai duniya jiki magayi.
Shan taba dan koyo.
Mutane yawanci ɗauka suka yi kuɗi ne arziki.
Kowa ya ce biri mutumin kirki ne, dan Allah ɗauke shi ya kai shi gonar ayaba.
Jiki magayi, Kabiru, zai ga barna, zai ga abin da baya so. Allah saka al'umma jihar Kano.
Amin dai sarkin yaƙin shugaba Tinubu, da me za a rufe mana?
Muna godiya ta musamman ga wannan babban albishir da shi Tinubu yi a garin Katsina. Ka san duk wanda ya fara ciki da arzikin dan uwa, gobe sai ya ga nasa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In kai bakin ciki da arzikin ɗowa, Allah gobe sai ya hana ka naka.
Bakin ciki kashe mai yinka.
Bakin ciki kashe mai yinka, aikin banza irin bakin ciki ban ga kamar sa ba.
Gaskiya dai kam.
Muna ƙaunar wannan abu da za a jihar Katsina, Allah ya tabbatar, Allah ya cika yar aduwa yana lahira. Tinubu ya ce bari cika yar aduwa burinsa. Ka ji manyan gari, ka ji dattawa na arziki, Kabiru, ka ji yadda ake tsohon kirki, Kabiru.
Aka ce ba za a zo a ƙarasa aikin alherin wani.
Eh, ba za a karasa alkhairin wani, kai da garinku, kai da gidanku, kai da yan uwanka, kai da danginka, kake taimakon su, ka tsaya shekara 8 kana burin kadiya a manyan riguna.
Kaga ku Kano babu abun nunawa, ya tsallake ya tafi Katsina.
Wallahi Kabiru, ba za mu manta abin da aka yi wa dan Larai ba, Allah ya maimaita mana shi.
Kano ba ku da abun nunawa.
To me za koma ne me da siyasar da muke yanzu muna kallo muna ji abubuwa suna nan. Ai mutumin ya gama mana komai a Kano.
Gada ce guda biyu kun sa har yanzu ba ku da ranar kammalawa.
Sai ka yi kuma Kabiru, arziki muke kallo muke godiya, ba ruwanmu da tsiya.